Ina gwanin wani ganawa.
Mun sa kyaure a gurin, ba ma ƙyauren ba, an tura ƙyauren, an zo an huda katanga don ma nuna mana ba mu isa ba.
Sun ɗauke mana injin ba da wuta, sun ɗebe mana kaji, sun ɗebe mana kayanmu na sciences, sun ɗebe shiga ofishin principal, sun ɗauke kayan kwamfuta.
Ya ga kusan kullum sai mun je wurin sa a taimake mana a gyara makarantar, har Allah ya taimake mu aka yi da aka.
Ku ne kuka yadda ai wannan aikin, kisa maka so mu same ku a nan mu ji menene. To yanzu dai abin da ake faɗa akai cewa wato gwamnati ta wani aiki ne kawai ta siyar ba da yawun a wato masu tsakin makarantar ba, wato cutar cewa ba haka ake ba kenan.
Shiri ne da ke ɗauke da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar a wasu daga cikin makarantun sakandare na jihar Kano, wanda ma'aikatar tsara birane ta KNUPDA ta ɗauki nauyi ƙarƙashin jagorancin manajin darakta Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab.
Ka zo za ka shiga aji kawai sai ga wani ya fito da wuka. Akwai lokacin da wani ke ce wallahi daga silin wani duro da wuka, ana rasa ba yara suka bari suka tarwatse. Saboda haka yaran ma yawanci an cire su daga makarantun.
Ana processing cewar a creating din shops, ana ganin an yi haka zai minimizing, zai sa waɗanda za su zama shop owners ne su ma su tanadi nasu security, wanda ike mu a tunaninmu, mu a ganinmu, wannan wani abu ne da zai kawo mana sauƙi da kuma zai sa a iya karatu a yanayi kyakkyawa.
Shirin da zai dinga zuwar muku a tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Na farko, Kwakwaci za ta samu tsaro daga sace-sace, saboda duk wanda aka ba shago a nan yayi zai tsare kansa da kansa. In kuwa tsare kansa da kansa, mun yi imanin ba zai da ɓata gazuwa ko da kusa da shagon dan uwansa ba.
A kun shaida, kun ga wannan ayyuka, kuma ayyuka ne wanda suke na zahiri, ga su muna gani. So muna ƙara kira ga MD na KNUPDA a duba domin a san yadda za a yi landscaping bayan an gama site.
Ina gwanin wani ganawa daga tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Ina gwanin wani ganawa. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman mai taken Ina gwanin wani ganawa da hukumar tsara birane ta jihar Kano da gine-gine wato KNUPDA ta ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda na faɗa, shiri ne na musamman mai taken Ina gwanin wani ganawa, wanda yi waiwaye, wanda Hausawa ke cewa shine adon tafiya, kan tarin nasarori na musamman da hukumar KNUPDA ta samu bisa jagorancin shugabanta Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab ƙarƙashin mulkin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam na tsawon shekaru 4. Kamar yadda al'umma suka sani, hukumar KNUPDA hukuma ce da dokar jihar Kano ta samar da ita da kuma ɗora mata alhakin kula da tabbatar da cewar dukkanin gine-gine an yi su ne bisa taswirar ci gaban wannan jiha mai albarka. Abin da ke nuni da cewar hukumar KNUPDA shakundum ce akan dukkanin wani al'amari da ya ranci gine-gine a wannan jiha tamu. Sanin kowa ne cewar tsaro da ilimi na sahun gaba wajen samar da ci gaban al'umma. Kana a lokuta da dama matsalolin tsaro kan taso a wannan jiha tamu da ke da nasaba da yadda masu aniyar aikata laifuka kan yi amfani da gine-ginen al'umma waɗanda ba a kai ga kammala su ba, a wasu lokutan ma har da makarantu, wajen samun mafaka na aikata laifi ko kuma amfani da irin waɗannan wurare wajen kaucewa farmakin jami'an tsaro bayan sun aikata ta'asa. Irin wannan ne ya sanya wasu daga cikin ire-iren waɗannan makarantu garzayawa hukumar KNUPDA tare da miƙa ƙoƙon baransu na neman a kawo musu ɗauki, tare da neman hukumar da ta taimaka ta samar musu da kyakkyawan yanayi da zai tabbatar musu da tsaro domin samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu. Bayan tattara ire-iren waɗannan buƙatu ne daga ƙungiyoyin iyayen yara da kuma hukumomin makarantu, mai girma shugaban hukumar KNUPDA Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab, ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimal Islam, ya samar da wani kwamiti mai ƙarfi da zai yi nazari kan buƙatun ƙungiyoyin iyayen yara da kuma hukumomin gudanarwar makarantun da suka gabatar domin samar musu da mafita. Bayan tsawon lokaci, hukumar KNUPDA da ƙungiyoyin iyayen yara da na gudanarwar waɗannan makarantu da ke sassa daban-daban na jihar Kano mai albarka suka amince da tsarin samar waɗannan makarantu katanga da za ta killace harabar makarantun tare da samar da shaguna waɗanda za su dinga taimakawa koyo da koyarwa a waɗannan makarantu, musamman ma la'akari da ƙudurin gwamnati na ilimi kyauta kuma wajibi a wannan jiha tamu mai albarka. Shirin namu na wannan rana ya zaga dukkanin waɗannan makarantu da aka gabatar da irin waɗannan aikace-aikace a cikin ƙwaryar birnin Kano domin ganewa idonsa yadda lamarin yake kasancewa. Da fari mun fara da makarantar gwamnati ta maza da ke kusa da filin wasan ƙwallon ƙafa na Sabon Gari, wato Government Secondary School Stadium. Kuma mun tarar da cewa baya ga samarwa da makarantar katanga, hukumar ta KNUPDA ta samar musu da sabbin banɗaki aƙalla guda 12.
Da kuma sabbin ajujuwa takwas, sannan kuma an gyara musu ajujuwan da kwanukansu suka yaye, tare da samar da shaguna a wajen makarantar domin ƙarfafa tsaro, musamman ma bayan karatu. Bayan ganewa idanunmu waɗannan rantsatsen ayyuka, mun ji ta bakin shugaban kwamitin gudanarwar makarantar SBMC, ya kuma bayyana mana irin halin da suka shiga a baya lokacin da makarantar ke fuskantar barazanar tsaro da kuma rashin samun sukunin karatun ɗalibai yayin karatu, da kuma irin farin cikin da suke ciki yanzu da aka samu musu da wannan tagomashi.
Shekara 6 da suka wuce, shekara 6, makarantar nan ba ta shiga. Katangar na haurowa ake yi, in suka kwana ciki shi sha ganye, muna jin kona shi suke gaba da flat nan suke kwana. Mai gadi ba ya zama wannan katanga suke haura ko ta ina. Makarantar a taƙaice ba ta da amfani kawai, suna su da makaranta kawai, suna da makaranta. Muna bai da mu ne stakeholders makarantar nan, mu muke damuwa ya ba mu da kwanciyar hankali. Ka je muka rubuta gwamnati cewa muna son a kalli lamarin namu, a tausaya mana, domin ba wanda zai kawo kuka ba mu ne shugabannin makarantar nan. Lokacin Hafizu Abubakar shine deputy governor, kuma shine commissioner education. Muka rubuta takarda aka kai zonal office, aka kai can, aka ce a je a kai a gani ya za a yi. Kuma wannan kwana ba shi a ba makaranta da a gyara makaranta yanzu za mu samu kwanciyar hankali. Amana shi aka ba mu. Aka yi takarda aka aika, wallahi muna bin abin shekara 6. Mu koma nan, mu koma nan, mu koma nan, mu koma nan. Allah taimake mu, gwamna ya ce a je a duba case ɗin nan. Aka tura, aka zo aka duba a gani, gaskiya makarantar ta lalace, ba abin da ke aiki a makarantar. Aka ce a je a duba, aka zo aka duba, aka ce shi kenan, abin da za a yi da mai muke so a yi. Aka ce ga shi aji babu, aji bakwai ne gaba ɗaya, babu ɗaukar sabon makaranta, babu ɗaukar, babu. Muna zuwa admission shekara 6, muna zuwa admission ba a yi. Da ƙarshe ga laboratory tamu, ga ana hauro ana kwana makaranta. Makaranta dai ta zama wato ba ta da wani security ko da. To shi kenan, a duba a mana. Aka zo aka duba, aka auna, aka koma koma, aka zo aka duba. Mun yi manta da kyau saboda amana shi, kuma aka amana abu ba sai kana gani ba, sai na gani ba, Allah yana ganin. Aka zo aka duba lamarin na shi kenan, a zo a gyara mana makaranta. Muka ce ba mu buƙatar kuɗi, a gyara makaranta muke so, domin concern ɗin muke nan, a gyara mana makaranta. Aka zo aka gyara. In ka zo nan wurin za ka samu manyan nan, ba ma aji ba za ka ɗauka, domin babu shi, kwana ake, an samu yan ganye wiwi a wurin da net ɗin suke kwana yan iska. Aka zo aka mana wannan, aka fara wancan. An mu yanzu buƙatar mu ta biya wurin Allah. Mun gode Allah, mun gode gwamnati, da mun san ba a cika irin wannan ba da shekara 6 muna ba yi ba. Saboda haka mun gode Allah, mun gode gwamnati, domin ta taimaka mana ta makarantar hanya. Wata ran mu ne, wata ran ba mu ne ba mu ne. To akwai tsari. Magana da ke maka shi MD cewa an yi PPP ɗin nan, mutane aka samu sun sai ƙarfi su gina a girman da su da lauyoyi da komai, cewa sun kashe kuɗi kaza, za su sa haya a dinga biya kuɗi kaza, a sa ma'aikatar ilimi su sa hannu, duk su sa hannu, suna ɗaukan kuɗin su da kansu. Shekarun da aka yi ta ba mu da riba, kila za a dayar makaranta shagunanta ta ci gaba da ansa kuɗinta. Amma a yanzu ba duk wanda ya gina ɗin ma zai ba makaranta wasu kuɗi na haraji, duk da ba za su ba da biyan su ba, amma dai a fara ba da haya ɗin su mai da kuɗin su tukuna.
In suke baku, ya za ku yi da shi?
Yawwa, akwai kwamiti na makaranta, akwai management committee. Zama za a shi kenan, ga abu ya samu dama, ai ba a samun overhead kamar na da. Wayannan kuɗi amfanin zuwa makaranta, ana gara makaranta, ana riƙe da ita. Amma saka sani cewa ni a shekaru na yanzu sannan bana nan. Amma Ruwan zai zo a ne sani ka gane, amma wanda zai zo baya ba tun mai ɗora akan wanda ba ɗora kai.
Allah ne ya san wannan.
Kwamiti ɗin ya ƙunshi waye da waye, saboda a san ƙarfinsa?
To, Kwamiti ɗin nan.
Da ba kwanan.
To ka gane, da chairman na SBMC ni kenan, akwai chairman na PTA, akwai director, akwai management member, shine wato vice principal, principal da makamantansu, wanda su ne kwamitin makaranta.
Daga nan sai tawagar tamu ta miƙe zuwa babban makarantar gwamnati ta Dabo, wato Government Girls Secondary School da ke cikin ƙaramar hukumar Fagge, a inda a nan ma hukumar KNUPDA ta gudanar da gyaran ajujuwan ɗalibai da suka lalace. Hajiya Binta Abdullahi ita ce shugabar wannan makaranta, ta kuma shaida mana irin halin da suka tsinci kansu da kuma fatansu ga hukumar ta KNUPDA.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Binta Abdulhamid, ni ce Principal Director ta Government Girls Secondary School Dabo, France Road.
Binta Abdulhamid.
Binta Abdulhamid. Eh, wannan abu da aka zo aka yi mana, mu dai makarantun kullum ina yin jam'u sai in ce makarantun Sabon Gari. Saboda kusan problem ɗinmu gaba ɗaya na security ne. Security in the sense that babu abin da za ka ajiye a makaranta don ci gaba ya zamana ya zaunu.
In so nawa za ka saka fanka, in so nawa za ka saka borehole ne muke da shi for years, amma sai da ta kai wayar da ake wiring ɗin borehole, sai da muka yi digging ɗin ƙasa muka saka, amma sai da aka saka dagi aka farke aka sace. Ko menene ɗauke shi ake. In muka shiga office ina yanzu nan, za ku tadda holes a jikin ceilings ɗin, crawling ake, in exam halls ne, in multipurpose science laboratory ne. Saboda haka tun 2015 PTA ta makarantar nan ta gabatar da irin waɗannan abubuwan. Aka zo aka yi joint abu na PTAs da ke makarantun Sabon Gari, aka gabatar da gwamna cewa da fa matsala ta security. A tunaninmu, tun da kasuwa ce, a tsakiyar kasuwa muke kusan, idan aka yi shops to zai sauƙaƙa issue na security, domin dole mai masu shops ɗin nan su nemo mai gadi, tunda makarantunmu ba su da masu gadi, in tsakani da Allah ne babu. To kaga wanda zai kare dukiyar shi ai zai taya mu kallo ko a tunaninmu, kuma insha Allah haka din zai zama. To kuma wannan sai again sai ta ƙara kawo wa school wasu abubuwa na developments, saboda with the creation of the shops din da abubuwa da mu kuma za mu zo mai enjoying ɗinsu wanda prior to that babu. A cikin abubuwan mu da za a yi mana a makaranta, which is most important, shine conversion ɗin administrative block ɗinmu into an entrepreneurial center as well as an examination hall, and the creation of two new classrooms on top of the multipurpose laboratories and the ICT to give way for us, because we have been dislodged from our respective offices. So mu dai muna yi wa gwamnati addu'a, muna fatan Ubangiji ya sa a yi a gama lafiya, kuma Allah ya sa albarka a cikin tunanin da aka yi aka yi haka. Ina kan gaya wa abokanan aiki na a rayuwata ta aiki cewar duk abin da za mu yi, mu fara kallon rayuwar ɗan. Duk wanda zai wani abu a tattare da ɓangaren ilimi ko ya samu wata albarka a tattare da wannan, ya samu ne sanadiyar arzikin ɗan. Idan babu student, to babu wani abu da za a zo a ƙirƙire shi a ce za a yi. Don haka ta yaya wannan abun zai amfanar da yaranmu shine maganar. Idan Ubangiji ya kaddara an yi mana wannan halls da muke magana da entrepreneurial center ɗin nan, don haka yadda university suka yi creating ɗin lokatai na cewar wannan lokaci ne da in dab da ka zo zaka fita, zaka fara koyon yadda zaka yi kai sana'ar kanka, ka zama self yawa. To muna ganin with this, duk da muna gayyatowa, tunda 'yan mata ne muke da su, a nuna musu yadda ake yin kwalliya, a nuna musu yadda ake yin gyaran jiki, tunda duk hanyoyi ne yanzu na samun kuɗi, a nuna musu gyaran waya, ana kan kirawo a yi, but with a center of their own. To za mu iya samun tools ɗin nan mu siya mu aje, mu roƙa daga philanthropist su ba mu, mu rubuta gwamnati ta bayar. Ma'ana yara za su fi samun nutsuwa a environment ɗin da za su yi wannan abu. Sannan ba mu da exam hall. In aka tashi aka fara SSC exams, to interrupting ɗin classes ake a other classes. Dole classes su tsatsaya a cuccusa yara a tare domin a creating ɗin places da SS3 za su zauna su SSC exams. To shi ne.
Wannan zagaye muke na makarantu na Kano State wadda ake gyaggyarawa na Metropolitan. Ɗazu mun je Government Secondary School Stadium. Wannan ita ce makociyarta, ita ce Government Girls Secondary School Dabo. Shi a wannan guri mun yi toilet kamar yadda kuka gani a can, two number blocks mun yi mun gama. Abin da ya rage fanti ne. Shi ko fanti a harkar gini bai wuce 5% ba. Shi ma Allah da kwanan za mu zo mu yi. Sannan akwai construction na wall fencing, wato katanga ga ta nan. Kun ganta, mun yi mun sa mata karafuna. Kamar yadda muke gaya muku a can da, in mutum ya wani abu daga cikin Sabon Gari, haka yake tafowa na a guje, tun ana ga kamar makaranta ya shiga, sai ya zo kulle har shi ne har France Road. Saboda haka wannan zai solve. Sannan kuma akwai renovation na classrooms a kusan duk inda da kuka ga makarantun nan suna yoyo. To amma alhamdulillah mun gyaggyara su, mun sa ceiling, kuma za mu fanti. Sannan abu na ƙarshe kuma very important shine magana admin block ɗinsu. A ciki kuma za a yi examination hall da kuma entrepreneurship. Waɗannan su ne dama complaint ɗinsu, kuma we are on it. Za mu iya cewa su a ayyukansu mun kai wajen 75%.
Makarantar gaba da muka ziyarta ita ce makarantar sakandare ta maza da ke Kwakwaci, wacce ke da yawan ajujuwa 28, sai dai abin takaici 18 daga cikin waɗannan ajujuwa sun rushe, yayin da a hannu guda ɓata gari ke amfani da wannan dama wajen kwashe kayayyakin karatu na wannan makarantar, kamar yadda shugaban makarantar Awal Ado ya shaida mana.
Sunana Awal Ado, Ni ne principal ɗin wannan makaranta, Government Secondary School Kwakwaci.
Awwal Ado.
Yes, Awwal Ado. Kuma kamar yadda kuka gani, gaskiya wannan makaranta an kirkire ta ne tun 1983. Tun 1983 aka kirkiri wannan makaranta. To kuma gaskiya tun daga lokacin babu wata gwamnati ta sake gaskiya waiwayan wannan makarantar. Tun daga 1983 da aka establish din wannan makaranta har zuwa yau babu wata gwamnati ta sake waiwayanta. A sakamakon haka gaskiya mafi yawancin kwanukan iska ya tashe su da sauransu. To bayan haka kuma gaskiya makarantar ya kasance gaba ɗaya katanganta ta faɗi. A sakamakon wani kududdufi da yake nan, wanda da duk bolan jihar Kano ana ake zuba shi. Wannan kududdufin da yanzu ɗan ta ya cike shi. So wannan bolan ma ya contributing immensely because ruwan da yake fitowa yake shigowa cikin makarantar nan shine ya lalata ainihin block na jikin katanga da classes, wanda sakamakon haka gaskiya classes da yawa suka rushe. To sakamakon haka kuma sai kasance makarantar ya zama ƙofa ko ta ko ina ma barayi da 'yan daba da 'yan iska ma dai, because makarantar ya babu yanda za ka yi da su, a nan suke kwana, a nan suke shaye-shayen su da sauransu. To bayan sun yi wannan kuma suke cire duk wani kwano da ya kwana tashi a makarantar nan, sai sun cire shi. To shine school SBMC na makarantar nan da PTA da kuma school management muka zauna muka yi team, although tun 2007 ake ta rubutu don a samu dama a zo a yi wannan aiki, amma Allah cikin rahamarsa ba a yi ba sai a daidai yanzu da PTA da SBMC ba mu haƙura ba, muka sake zuwa muka je muka samu KNUPDA, muka samu MD, muka roƙi alfarma. Allah cikin ikonsa kuma yadda aka samu a cikin list ɗin wanda za wa wannan aikin. To gaskiya shine abin da yake faruwa a daidai yanzu, dan kamar yadda kuka gani, kullum ne idan garin Allah ya sai kaga wani barna da barayi za su yi, tunda makarantar ya kasance ko ina ƙofa ne. In fact da motoci ma suke shigowa su ɗibi kayan, wani lokaci da wheelbarrow kuma, in fact ƙarfe 3n dare. To kaga irin wannan lokacin ya za ka yi da su? Kuma makarantar nan kuka da dama, wallahi ko mai gadi 10 ka saka babu yadda za su yi control ɗinsa, da makaranta ne mai girma sosai.
To me fatan ku an gama wannan? Kana ganin wannan abin da aka tsara shi ne kana ganin za a samu sakamako mai kyau?
Gaskiya Gaskiya dalilin da yasa kenan muka yi lura muka kula cewa idan Allah ya sa an zo an yi wayannan shaguna, an corner shops ɗin, an kewaye makarantar nan. Na farkon farawa corner shops sun zama security ma makarantar, because duk wanda suka yi shagunan ba za su yadda a shigo cikin abin nan ba. In fact ba ma hanyar da zaka bi ka hau kan shagon mutum ne ka shigo cikin makaranta, kin ga ba zai yi ba. Ko makarantar zai zama ya samu one gate, wanda nan zaka shiga, ta nan zaka fita.
To kin ga ba su azuzuwa nawa ne suke ba da wato ilimi ga ɗalibai?
Ajujuwan makarantar nan gaskiya guda 28 ne, amma yanzu gaskiyar magana guda 18 sun lalace, sun zama dilapidated. Eh, guda 18 sun lalace. Eh, sun lalace sakamakon abubuwan da suke faruwa.
40 ba a waiwaye su ba.
Gaskiya ba waiwaye su ba cikin shekara bayan babu wata. Ɗalibai a daidai yanzu ɗalibai 1,008 a daidai yanzu.
Haka ake matse su da a guri ɗaya suke?
A ba ma sai ake ba, kaga muna da enough classes. Muna dai managing class ne da kun ga dai an yaye mana sama.
Wasu in sun zo da safe.
Eh, yauwa, wannan su zo da yamma. Saboda haka dole mu shifting din ɗalibai saboda babu yanda za mu yi, insha Allah.
Tuni dai aikin samarwa da waɗannan makarantu ajujuwa da kuma gyara yayi nisa, kuma hukumar KNUPDA ƙarƙashin jagorancin Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab ta sha alwashin dawo da martabar wannan makarantar.
Kamar yadda muke ta gaya muku, muna zagayawa ne muna duba makarantu da ake gyarawa a ƙarƙashin tsarin PPP na Kano State Government.
Me PPP?
Public Private Partnership. Wato wani yanayi ne da ake haɗawa da masu kuɗi da masu mallaka, sai a fitar da wani abu da za a amfana. Shi wannan PPP da za a yi, kamar da muke gaya muku, idan aka yi shi na makarantun, kuɗin da za a riƙa karɓa, wadda ya sa kuɗinsa zai karɓi wani kaso. A memo ɗin mun sa 75%, wato a yarjejeniyar da muka yi 75%, kashi 75 cikin 100 na wanda ya sa kuɗinsa ne. Kashi 25 bisa ɗari za a ba makaranta. Ita kuma makaranta an mata haka don ta zauna da ƙafarta. Kuma idan lokacin ya gama gaba ɗaya, tunda shi wannan tsari na PPP shekaru ne, idan shekarun suka wuce sai a dawo da makarantu wannan shaguna sun zama mallakar su. Dabara kuma shine don su zauna da ƙafarsu, tunda abubuwan sun yi wa gwamnati yawa. Ba makarantu ba, ga asibitoci, ga hanyoyi, ga sauran abubuwa dai, ga shi kansa albashi yana neman lokacin ya gagara. Saboda haka sai muka fito da wannan tsari. Kamar da nuna muku, mun je Government Secondary School Stadium, mun je mun ga ayyukan da aka yi. Mun je Government Girls Secondary School Dabo, mun ga ayyukan da aka yi. Yanzu muna Government Secondary School Kwakwaci. Ita Kwakwaci in kun duba, kamar yanzu muka fara. Ko sauran makarantun su ma da kamar a haka suke. Sun lalace, sun rushe, babu, ba a kewaye su ba, ba fencing. Kuma kamar yadda muke gaya muku tun a can, sai mutum ya yi har sata Sai mutum ya iyo sata tun daga wata unguwar, sai izo ko ya zama nan ne gurin zamansa ko ya zama hanyarsa ce, saboda kwata-kwata gurin ba shi da wani, ba a killace shi ba. To amma yanzu da muka fara, alhamdulillah, an fara samun sauƙi. Kuma ko lokacin da muka zo kwanakin baya, akwai ranar da muka zo muka yi inspection, muka tafi muka duba aiki, muka tafi, da muka dawo bayan sati 2 sai muka tara an sake kwaye wani rufin. To wannan yana nuna mana cewa idan ba mu fara da kewaye makarantar ba, abin ba zai yi ba. A taƙaice dai wannan makaranta, abubuwan da muke so mu yi mata shine za mu kewaye ta. Kewaye ta kawai ba ƙaramin aiki ba ne, saboda kun ga girmanta. Sannan za mu gyara wasu azuzuwa. Za mu yi gyaran azuzuwa, sannan inda wasu abubuwa kuma da suka zama dole, ita ma za mu yi mata kamar yadda za mu yi sauran makarantu ko kuma muka yi wasu makarantun. Wasu mun gama, wasu muna yi. Wannan tana ɗaya daga cikin wadda muka fara yanzu. Tunda kamar yadda nake gaya muku dama su SBMCs su ne suka yi wannan rubutu shekara 6 ta wuce, ake ta ƙoƙari sai a wannan karan Allah ya sa aka samu wannan gaba.
Ndi yanzu kamar a matsayin kamar na architecture, wannan tsayin katangar zai faɗin murabba'i nawa ta gani ake, saboda girman ma da muka shigo yanda gurin nan yake. Masu sauraron mu dan su gane, wani lokacin an kace katanga sai a ɗauka katanga ce.
Eh, gajeriya ce ba.
A tsayin ta yanzu muka kimanta ko a kima ma zai kamar murabba'i.
To zan yi shi gwari-gwari ko in ce Hausa-Hausa.
To.
Yadda za a gane. Shi tudun wannan katangar mita 5 ne.
To.
Ga wadda bai san mita ba, zurfin garejin da kake ajiye motarka, a ce ka tashe shi a tsaye.
To.
Ka san ko dai ka tashi garejin motar ka tsaye, duk wanda ya haura wannan gurin, to abin nasa kuma ba na wasa ba ne.
Ɗaya kenan.
Sannan kuma za mu sa burglar ƙarfe kenan. Za mu sa ƙarfe akan ta, mun ma riga mun sa a nan. Shi kuma wannan ƙarfen suka yake. Duk wanda izo in ya soke gaskiya sai dai ma hawa ɗauko shi. So kewaye ta da muke yi in totality muke kewaye ta, kuma da gaske muke yi, aiki ne wanda yake ko wani kadara za a ajiye in Allah da an gama za a ajiye. Shi ne ma'anar kewa.
Tsayin ta kafa haka gaba ɗayanta.
Oh, murabba'inta haka?
Eh, eh.
To, wannan kuma sai dai mu tafi a hekta.
shine na ganta kamar filin bal.
Filin ball kamar nawa kenan?
Eh?
Mita 350.
To, mu ɗauke ta mita 350 ga wanda bai san mita ba kuma.
To.
Ga mita nan inda ana gani a talabijin. Wannan ita ce mita. Sannan kuma ga wanda bai san mita ba, akwai fili floti da ake cewa 50 by 50.
Yawwa, eh.
Shi wannan 50 by 50 mita 15 ce tsayinsa, faɗinsa mita 15. To ka ko in ka ɗauki irin wannan 50 by 50 ɗin kake wajen guda goma sha nawa za ka shirya su a nan tukunna kafin ka kewaye makarantar.
Guda.
Kaga ba ƙaramin aiki ba Eh, dan mutane su gane.
Da al'umma su ji ne wani lokacin aka ce tsayin Eh, yawwa.
Kafa 1200.
Kafa 1200. Eh, wanda yake ka san ko alhamdulillah ko noma za ka yi, wannan ya ishe ka ka yawa shi ne. To alhamdulillah.
Daga Kwakwaci sai tawagar tamu ta ɗunguma zuwa makarantar sakandare ta maza da ke Bacirawa a ƙaramar hukumar Ungogo, a inda a nan ma shugaban kwamitin gudanarwar makarantar SBMC ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Sunana Abdulkadir Abdullahi.
Matsayinka?
SBMC chairman na GSS Bacira. Alhamdulillah, na farko dai zan yi wa Allah godiya, in yi wa MD na KNUPDA godiya da shi da daraktocinsa. Mun samu kanmu a cikin matsaloli na rashin ajujuwa. Idan da za ki zo da safe kika zagaya ajujuwa, za ki samu yara sama da 300 ko kuma ƙasa da haka a aji ɗaya. Su kansu malamai da su kansu ɗaliban babu conducive atmosphere. Muka ta rubuce-rubuce, mun yi ƙoƙari a local government da sauran 'yan majalisa su zo su taimaka, namu na nan abu yaƙi. Allah ya sa kuma aka kawo mana shawara, aka ce mu tuntuɓi KNUPDA. Muka yi ta rubuce-rubuce har ma Allah ya sa a wannan lokaci muka samu wannan dama. Aka zo aka yi proposing ɗin wayannan rumfuna, mu kuma muka nemi a yi mana ƙarin ajujuwa, saboda wannan ita ce babbar matsalar da muke fama da ita. Saboda 'yan iska duk nan kasuwa ce a kwanan Ungogo, suna tsallakowa su zo su sace mana kayayyakin makaranta. So muka yi ta fama, da rana ma sai su shigo. So da muka samu wannan damar bisa ga wannan rubuce-rubuce, KNUPDA alhamdulillah suka zo suka taimaka mana, aka yi duk abubuwan da kuke gani gashi nan. Alhamdulillah, shi kansa ya zama dole in yi wa shi kansa principal ɗin godiya, saboda shi ma akwai ayyukan da ya yi na gyare-gyare, na gyaran toilet da kuma staff room na mata, saboda dacin a haɗe matan suke da maza.
Su ba su da kwanciyar hankali da kuma sakewa. To amma a wannan lokacin da aka samu wannan, kuma aka samu damar da aka zo aka yi gyaran wannan, sannan aka samu block guda ɗaya mai ajujuwa guda biyu da office, aka yi wannan gyaran shi ma, wanda a wancan lokacin da muka sa ran za ku zo mu bi da ku ku ga dukkan abubuwan da aka yi bayan abubuwan da kuka yi mana. So wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya faɗa. Muna fatan wannan ajujuwa da kuka sa a gaba, kamar yadda kowa yake gani, za ku yi ƙoƙari ku ƙarasa mana saboda su kansu yaran su samu guri da za su.
Adadin ɗaliban ku guda nawa ne a wannan makaranta?
Star principal, 6,000 da wani abu safe da yamma. Idan an gama wannan, za mu samu aƙalla kaso 60 haka. Saboda aƙalla za a rarrage ɗaliban daga cikin ajujuwa. Idan ana da 300, kaga za a dawo 150. Saboda haka malamai da su kansu ɗaliban za su samu kwanciyar hankali da kuma sakewa don ci gaba da karatuttukansu.
Daga makarantar sakandare ta Bacirawa sai kuma ta Duka Wuya, a inda muka tarar da cewar hukumar KNUPDA gudanar da gyare-gyare akan ajujuwa marasa rufi da kuma daɓen ajujuwan da suka lalace da gyaran ƙofofi da tagogi, kai har ma da allon rubutu.
KNUPDA kun kera karkara, kun gina birni. KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdul Wahab, kai ne komai. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
KNUPDA sun gyara karkara, sun gina birnin KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdul Wahab ne gogagge. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
To da farko mu kira ilahu dan shi ne komai, wanda shi ne sanadin da har a yau zan zama jarmai. Salati ga rasuli, san shi ne ya ishe komai, har sahabbai shirfa wa auliya kulla samai hashari bai dan garfaza da so dan nai mai.
KNUPDA sun gyara karkara, sun gina birnin KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdul Wahab ne gogagge. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
Daga Duka Wuya sai kuma makarantar Goron Dutse, inda a nan ma hukumar ta KNUPDA take gabatar da ayyukanta domin kyautata harkar koyo da koyarwa, duk dan ganin an cimma muradun gwamnatin jihar Kano na ilimi kyauta kuma dole, ƙarƙashin jagorancin Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko shakka babu, za mu iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Wanda ya ba mu dama mu zagaya mu duba wannan makarantu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun je makarantar Gamman Secondary School Stadium a Sabon Gari, mun je Gamman Girls Secondary School ita ma a Sabon Gari, makwabtan juna, mun je Kwakwaci. To wannan mun je Bacirawa, muna yi ne don mu duba ayyukan da gwamnati ta samu, aikin da gwamnati ta sa mana da saninta da sanin 'yan majalisa da sanin gwamna. Wannan aiki ba na abu ne sai gyaran makarantu, basically gyaran makarantu. Kuma wannan gyaran makarantu mun fara shi ne wajen wata 5 da ya wuce ko zuwa 6. Alhamdulillah, akwai guraren ma da mun gama. Idan muka duba kamar Ƙofar Nasara da za mu je, ita kuna kusan ina jin 100% mun gama. In muka duba ita ma ta Stadium, in banda renovation na wani laboratory shi kadai, kusan mun gama, sai wani fanti da muke yi na rami na toilet. Idan muka duba ita ma Dabo, sai wani admin block da za mu musu da examination hall da entrepreneurship. Kwakwaci yanzu muka fara, saboda girmanta mun fara da fensa. To nan ma alhamdulillahi za mu yi two number four classrooms. Kaga classroom takwas kenan, nan huɗu, nan huɗu. Mun fara da renovation na floor, gyara floor. Daga shi za mu cire ceiling da kwano, za mu mayar da sabo mu sa, kuma za mu yi fanti insha Allah. Kamar yadda muke ta faɗa, wannan abu ya zo ne a sakamakon roƙo da SBMC da PTA da Old Boys da kuma shugabannin makarantu irin su shi malam da yake kusa da ni suka yi ta rubuce-rubuce wa shekara 6, kuma daga ƙarshe Allah ya karɓi roƙonsu.
Wajen wata 6 zuwa yanzu aka fara, kuma mun zagaya da ku kun gani, kuma yanzu masu gaya wasu ne. Alhamdulillah, yanzu muna wannan makaranta ta Gamman Secondary School Goron Dutse, kuma muna tare da principal ɗinta, wanda yake shi kuma zai gaya muku yadda yake ji akan wannan aiki. Wannan aiki, kamar da yake ta faɗa, shine PPP za a yi. PPP, ga wanda bai sani ba, shine public private partnership. Sannan kuma da Hausa shine kaman haɗin gwiwa tsakanin mai kuɗi da mai kaya, ko mai kuɗi da mai fili. Sai ka ba mutum fili, ka ce, "Wane, eh, dala ga fili na nan, gina mun shaguna 20." In ka gina, kai da ka sa kuɗinka, ka ɗauki guda 16, ni ka bar mun guda huɗu, ka sa haya da sa haya. Amma idan aka gama, da ƙarshe ni za ka dawo mun da shaguna nan. Ko da yake yana da nau'i da yawa da shi PPP, amma dai wannan shine wadda muke kan doransa.
Na tasowa abubuwan nan ya kasance cewar babu hanyar da za a bi a maganin wannan illa a irin wannan fitar da wannan structure din. Wannan ita ce wacce za ta hana yara shigowa makaranta da baki wanda ba mu san ko masu waye ba su yi mana barna a cikin makaranta. Gaskiya, kamar yadda shi darakta MD yake magana, mun jima muna ta fafutukar mu ga an zo an mana wannan aikin. Cikin yardar Allah, Allah ya kawo wannan aiki ya zo mana mai albarka. Kuma wannan aiki, hakika duk wanda ma ya zo ya ga inda ake aikin ya tabbatar da cewa an yi hoɓɓasa kuma an yi maganin wasu 'yan matsaloli da ke damun makarantu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So muna wa wannan gwamnati fatan alkhairi, kuma insha Allahu wannan al'amari ko ma waye ya zo ya gan shi yadda ake yin sa, aiki ne mai inganci, aiki ne mai kyau, kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan a zo a ƙare mana wani abu bayan wannan.
Me kuka rabauta to yanzu? Me kamar me aka muku gyare-gyaren?
An mana gyare-gyare na azuzuwa guda biyu wanda ke ɗauke da azuzuwa blocks guda biyu wanda suke ɗauke da azuzuwa guda hurhudu, ma'ana guda takwas kenan. An yi kokana za a ɓare kwanukan da suka mutu wanda yake ya ɓare su a sa musu silin, sannan an cire tagogi kamar yadda kuke gani. An gama aikin tagogi suna nan, na killace su domin sauraron lokacin da aikin zai ci gaba. So wannan shine daga cikin irin abubuwan da aka aikata mana.
Da ya fi damu a wannan makaranta kafin gwamnati shigo gwamnati da kawo ƙarƙashin mai girma manajan darakta na wannan hukuma ta?
Na'am, dama abin da ke damun mu illa iyakaci bai huce irin yadda yaran suke zama a cikin azuzuwa ba, inda azuzuwan suke buƙatar gyare-gyare. Kuma wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake gyaran, kamar yadda shi da MD yake magana, an haɗa gwiwa, an yi kaza, an yi kaza, kamar da ya bayanai. To wannan shine matakin da aka wanda yake mu a gurinmu abu ne mai kyau. Abin ne yayi yawa, saboda gaskiyar magana a harkar ilimi a Kano sai a hankali. A dambu ka san an ce in yayi yawa ba baya jin mai, amma dai wannan gwamnati kuma na ƙoƙarin ta tila masa man da zai ishi kowa. To alhamdulillahi, wannan al'amari muna marhabin, muna kuma godiya da shi insha Allah.
Cikakken sunan principal?
Sunana Nasir Dahir Durmiya, Principal Director, GSS Goron Dutse.
Daga Goron Dutse sai muka miƙe zuwa makarantar mata ta Ciranci, inda a nan ma hukumar ta KNUPDA ta samarwa da makarantar ƙarin ajujuwa a wani mataki na ɗaga darajar makarantar daga ƙaramar sakandare zuwa babban sakandare. Kuma shugaban makarantar ta yi mana ƙarin haske kamar haka.
Hajiya Umma Sidi Siraju, Principal Director, GGSS Ciranci. Wannan aiki ya janyo cewa a Kano State Senior Secondary School Management Board sun yi creating wasu science model a some school. Based on wannan ginin da aka kawo min makarantar na, an yi upgrading ɗinta, yanzu ta koma GGSS Ciranci Science Model. So alhamdulillah, eh.
Kamar wani aiki da wani aiki aka yi?
Eh, to ga da muna fama da matsalar barayi suna yi mana sata, kuma muna samun matsaloli tsakaninmu da firamare. An yi demarcation, an saka abin, yanzu ba mu da matsalar wannan security. Sannan nan kuma ga block nan is on the process ana yi. Sannan kuma gate ɗinmu ma an ce za a sanja mana, don har na ga mutum ya zo ya yi measuring, ya auna, ya ce zai zo a kawo sabon gate a saka mana.
Da kafin a zo muku wannan aiki da ake muku yanzu, mene tarin matsalolin da suka addabi wannan makaranta?
To, makarantar nan dai kowa ya sani Ciranci guri ne wanda yake overpopulated place. Saboda haka muna iya samun yara 250 zuwa 300 a aji guda ɗaya, wanda sai ka ga malami yana rasa class control.
Saboda yara sun yawa, ya je nan yana wani magana wata ta abin nan. So amma as a result of wannan, yanzu dai muna sa ran insha Allahu za a samu conducive atmosphere.
How many students do you have in this school?
Muna da 4,226.
Daga makarantar sakandare ta Ciranci sai tawagar tamu ta wuce zuwa makociyarta, wato Ciranci Primary School, inda a nan ma hukumar ta KNUPDA ta yi gyare-gyaren wasu daga cikin ajujuwan makarantar domin inganta harkar koyo da koyarwa.
KNUPDA kun kera karkara, kun gina birni. KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdul Wahab, kai ne komai. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
KNUPDA sun gyara karkara, sun gina birnin KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdulwahab ne gogagge. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
To da farko mu kira ilahu dan shi ne komai, wanda shi ne sanadin da har a yau zan zama jarmai. Salati ga rasuli san shi ne ya ishe komai, haska hakwai shirya bawa auliya kulla samai hashari bai dan garfa za na so dan nai mai.
KNUPDA sun gyara karkara, sun gina birnin KNUPDA a ƙarƙashin sa MD gogagge Suleiman Ahmad Abdulwahab ne gogagge. KNUPDA da gaskiya yake aiki kullum.
Kanawa sai addu'a muke safa da rana. E ga MD na Kanam da gaskiya ta maka rana. Kuje dai zaki na zakuna ka kashe bauna. E dare ne ke sa farin cikin aikin rana. Tsayayyen MD Kanau da ne ya mana komai.
Daga Ciranci sai tawagar tamu ta juyo baya zuwa makarantar sakandare da ke Ƙofar Nasarawa, a inda muka yi ido huɗu da shugaban gudanarwar kwamitin makarantar SBMC, ya kuma yi mana takaitaccen bayani kamar haka.
Sunana Habibu Dauda mai goya Kasaifi, ni ne SBMC chairman na ke Nasarawa Primary School. A halin yanzu abin da gwamnati zo ta yi mana, mu ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. Domin da a baya muna ta bin du a zo a yi mana irin wa'annan abubuwa ɗan ba mu samu ba. Amma yanzu mun samu dama mun zo, kowa ya gani inda aka nuna wa hukuma ta ga cewa ga irin yadda aka yi mana a gurin. An yi mana ajujuwa, an gyaggyara wanda suke lalace suke yayyo. Yanzu kurin abin da ya rage mana dai abin zama. A da yara idan suka zo, akwai lokacin da muka zo visiting, wallahi akwai wanda ya taɓa riƙe matsayin principal a nan makarantar, da ya zo ya ga condition ɗin da take ciki kuka ya saka. Hankalinmu ya tashi mu, domin za ka ga yaro ya taho da daddumarsa ta tattake ita ma, ya haɗa katako a kai zai zauna. Wani lokacin yaro ya zauna akan kusa ta yaga kayansa. To amma a yanzu inda nake ganin wannan aikin da aka yi, mu sai dai mu yi godiya. Ga kuma banɗakai da aka zo aka yi na yaranmu. Maimakon yara da suna shiga banɗaki a samu cututtuka da ake ɗauka a banɗaki a jikin yara, yanzu in Allah ya ina ganin wannan ta kau mana. Domin ga banɗaki da aka yi, mun yaba kuma da shi yadda yake to standard. Ai na gamsu yasa nake yin godiya. Ai idan ban gamsu ba, ba zan gode ba.
Misali wasu
Musamman akwai Injiniya Nura da wani Salisu wanda suke zuwa su kula da aikin. Mu sun mana abin da ya kamata. Domin duk abin da suka yi mana alkawari da farko ban yadda ba a zuciyata. Amma tun da na zo sau ɗaya na ga yadda ake aikin, na ji na gamsu. Akwai yadda malamai suke zama inda ka san a kasuwa, babu petition. Wajen ya lalace, ya rarrattake, fulo babu, ya lalace, silin ya lalace a sama. To amma yanzu kaga a duba wannan ma da muka zo muke yi da darakta ya ga
Amma kuma kun shirya sosai yanzu da za ku riƙe duk wannan ayyuka da hannu biyu biyu kenan.
A ai mun karɓa ma yanzu, sai dai ka san shi dan adam baya rabo da korafi ko buri ko neman daɗi. Saboda haka akwai kujeru wanda muke roƙo cewa
Yanzu ita gwamnati ta zo ta muku wannan aiki, ko kuma a matsayin ku na iyayen yara ko kuma ƙungiyoyin iyayen yara da kuke riƙe da wannan makaranta, ko kuma me za ku yi wajen inganta aikin tare da tabbatarwa cewa
Za mu kula da ita tunda mun ga wahalar da muka sha lokacin da babu muke nema. Ba za ka hada da yanzu da aka zo aka yi wannan din ba. Saboda haka za mu kula da mu da PTA da malamai na makaranta yadda suke ba mu haɗin kai, mu ci gaba da kula da ita yadda take har ta kai ta wuce haka. Suna na Habibu Dauda mai unguwar Yakasai.
Bayan kammala wannan ziyara wacce ta kasance ta gani da ido na irin ci gaban da hukumar ta KNUPDA ke samarwa makarantu a wannan jiha, sai shugaban kwamitin da ke sa ido akan irin waɗannan ayyuka na hukumar, Architect Salisu Bello, ya bayyana mana irin nasarorin da kwamitin nasu ya samu.
A halin yanzu muna cikin wannan makaranta mai albarka, makarantar maza ta Ƙofar Nasarawa, A cikin wannan makaranta akwai gyare-gyare dama da muka yi. Akwai blocks guda shida, wanda kowanne a cikin shidan nan guda biyar mun canja musu fulo, mun yi ceiling ɗinsu, inda kuma yake zubar da ruwa da mun cire kwanon mun gyara shi, mun musu fenti. Akwai kuma wanda tagoginsu babu, mun sa tagogin. Akwai wanda ba ƙofa, mun sa ƙofa. Akwai block ɗin da shi kuma babu partition, hall ne guda ɗaya zungure su. A hukumar makaranta ta nemi raba mata shi biyu, za ta mai da ɗaya library, ɗaya ko exam hall. Mun raba shi biyu, mun yi partition. Kuma akwai roba ceiling wanda ya yi sagging, ma'ana duk yana ya ɓaɓɓako, yana neman ya faɗi. Shi ma mun cire shi gaba ɗaya, mun musu ceiling gaba ɗaya, kuma mun yi fenti. Then akwai da muka zo mun tarar suna da wani tsohon block na toilet wanda is dilapidated, ba wani mutum da zai iya shiga ma ya wata biya buƙatar sa a ciki saboda lalacewar gurin. To shine muka zo muka yi musu sabon, ga sunan banɗakuna guda shida ne, an gama shi 100%, kawai buɗewa za su fara amfani da shi na ɗalibai. Then kuma sun kawo mana ƙorafi cewa malamai maza staff room da staff room na mata su ma ba su da banɗakuna. Su ma suka nuna mana guri, muka ƙirƙiro sabbin banɗakuna nan from scratch. An yi, an gama, an yi tile a bango, an sa sanitary fittings, an yi fenti. Su ma ga su nan, na san kun gansu. Wanda a taƙaice dai shine abubuwan da muka yi a wannan makaranta.
Idan aka ɗauraye gaba ɗaya inda muka je, me da me da me kuka yi?
Gaba ɗaya tun daga farko. So kamar yadda muka fara daga makarantar stadium, za ku gani cewa akwai block guda ɗaya da muka yi mai ajujuwa guda bakwai wanda muka gama shi 100%. An masa rafta, an yi rufi, an yi ceiling, an sa tagogi da ƙofofi, an yi fulo. Kuma mun yi block guda ɗayan toilet guda 12. Akwai katanga ta inda ɓata gari suke haurowa su je su yi barna a cikin wannan makaranta ta stadium. Ita ma mun yi ta, mun sa mata karfuna a sama inda zai ba da protection, ba za ka iya haurowa ba. Akwai makarantar mata ta Dabo, ita ma mun je, akwai matsala ta wajen tsuguno, mun musu ban ɗakuna block guda biyu, ko ne mai toilet guda biyar biyar. Then akwai ajujuwan su wajen block guda shida suna fama da yoyo, su ma mun je duk inda kwanon yake yoyo mun cire shi, mun sa sabo, mun sa ceiling a gurin, mun yi fenti. Akwai a cikin Daban dai akwai wanda suke da wata kafar bene wanda ba ma iya hawa benen saboda rodin ya fito, yara suna kafansu tana shiga ciki, ana samun matsala ma ta karya wani lokacin. Mun je mun buge wannan gurin, mun sake yin wannan kafar benen. Zan akwai makarantar Kwakwashi ta maza, kamar yadda ko gani akwai matsala ta tsaro, ita ma ita ta ko ina ma iya shiga ake, ba katanga. To mun je mun fara katanga a wajen mita 300 da wani abu da wajen 50. Aikin yayi nisa, yanzu gate za a saka. Akwai blocks guda uku da muka ɗauka za mu gyara su, su ma insha Allah za mu je za mu yi wannan. Daga nan akwai makarantar maza ta Bacirawa, JSS Bacirawa, ita akwai blocks guda ɗaya wanda mai ajujuwa guda biyu ne da office da kuma female staff room, su ma za mu gyara shi. Akwai shi wannan mai ajujuwa guda biyun da office, mun kawo DPC, in Allah da gobe za a kai kayan aiki, za a ci gaba da wannan aiki. Kuma akwai block da za a gina musu na ban ɗakuna guda uku. Akwai makarantar maza JSS Goron Dutse, su kuma akwai blocks guda biyu, kowanne yana da aji guda huɗu, ajujuwa takwas kenan. A halin yanzu mun yi fulo mun gama, akwai ƙofofi da tagoginsu gaba ɗaya na ajujuwan an kawo suna na ƙasa, su ma insha Allah wannan ba za a je a saka. Za mu cire rufin kwanon saboda ya tsufa ya lalace, za a sa sabon rufi a yi ceiling. Then akwai makarantar mata a jikinta, Gamman Girls Secondary School Duka Wuya, ita kuma akwai block da muka ɗauka mai L shape mai ajujuwa guda huɗu. Yanzu mun yi fulo ɗin mun gama, abin da ya rage akwai wajen kafar bene da za mu rufa, za mu yi filasta. Akwai banɗakunan su wajen guda 10 wanda gaba ɗaya babu ruwa a ciki, za mu yi ƙoƙari zai sun rufe banɗakunan ba su amfani da shi. Domin alƙawari insha Allah yana cikin abin da za mu gyara. Then akwai makarantar 'yan mata ta Ciranci, Gamman Girls Secondary School Ciranci, su akwai block from scratch, suka nuna mana guri muka fara gina shi, yanzu an kai rafta, rufi za yi in Allah da kwanan ma gobe ko jibi za a kai shi. Ajujuwa guda uku ne. Akwai katanga kuma, su ma mutanen unguwar Ciranci suna amfani da makarantar ta zama hanya, duk inda za su je jaka da dawowa ta nan suke bi, suna fita suna shiga. Amma yanzu mun yi wannan katangar, mun sa mata ƙarfe da mutum ba zai iya haura ba, ita ma an samu security a nan. A jikinta akwai a Ciranci Special Primary School, akwai ajujuwa block guda biyu mai aji guda huɗu wanda da ba ma sa shiga, amma kun gani idan ku a yanzu da muka je already har sun yi occupying ajin saboda mun je mun fara gyara. Mun sa da ba taga ko ɗaya, ba ƙofa ko ɗaya, amma yanzu gaba ɗaya mun sa tagogi da kofi. Abin da ya rage ceiling ne sai fenti. Yau daga nan kuma shine muna cikin wannan makaranta kamar yadda na bayani a baya, blocks ne guda shida wanda duk mun yi renovating ɗinsu da staff room toilet da kuma student toilets.
Kammala jawabinsa ke da wuya sai shugaban kwamitin majalisar dokokin jihar Kano da ke kula da hukumar ta KNUPDA, Honorable Muhammad Uba Gurjiya Mai Shanu ya yi mana ƙarin haske kan manufar KNUPDA da makarantun jihar Kano.
Yan wani honorable members, MD da shugabannin makaranta da tashi, assalamu alaikum, da 'yan jarida. A gaskiya yau mun fi kowa farin ciki domin ga memba na Fage, kullum abin da shafa al'ummarsa a tsaye yake. Shi sa ina wannan hoton hogon shi a wani tafiya saboda tabbatar cewa abin da ake faɗa mai gaskiyar abin. Shi sa ko gan shi a tsaye a kusa da mu. Su dama shi kullum haka yake akan aikin wanda shafi al'ummarsa, shine wakilin al'ummar mutanen Fage. A wannan makaranta, kamar da suka kai wa MD, haka ni ma shekara 2 kenan a da sanin wannan tsarin nasu da wani shi a rubuce. Kuma wannan shine kusan sau huɗu muna neman ta takarda akan mu nema amince mai girma gwamna don ya amince da wannan aikin a zo a yi shi. Kuma na ji daɗi yau sosai saboda shugabannin wannan makaranta masu tsaki a cikinta sun amince da abun da ake yi, kuma sun ce babu korafi akan wannan abin da ake yi. Kuma dama dan su muke yi, domin wakilan al'umma ne. Da haka abun da al'umma suke so shine abin da muke so, especially wato shugabannin makaranta, domin su ne idan iyayen wannan makaranta. Da haka mun je makaranta guda biyu, mun je Dabo mun ga aikin da aka yi, yanzu gama a makarantar stadium shi mun ga aikin da aka yi. Za kuma ci gaba tafiya shauran sau da lokaci a zan karasa abubuwan na gani. Wannan shi abin da gani a nan makarantar, wato murasa majalisa mun gama su da abin da muka gani a wannan makarantar. Kuma muna yabawa ga iyayen yaran makarantar nan da shugabannin ɗalibai da kuma shugabannin makaranta. Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya sa kowace wata su koyi su kishi da abin da makarantar ta yi. Na gode ƙwarai da gaske.
Daga nan sai mai gaya mai aikin shugaban KNUPDA, Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab, ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nasarorin da ya samu.
Lokacin da ga mutum yana yin abu, baya rasa wani dan burbushin gaskiya. Da kafin yanzu an sha yin abu irin wannan, za ka je ga shaguna a jikin makarantu an yi, an rabe, an cinye kuɗin. Saboda haka yanzu da muka zo za mu yi, ai difficulty da muka samu kenan, ai ba za mu yadda ba zuwa za a yanka, domin wani caption suka yi a gaban jarida shine a front page, wai "KNUPDA grabs schools plot a schools land in Kano." Saboda ba su tambaye da ake ba, tambayi me yake faruwa ba. Sannan kuma an fure musu kunne da wancan tsarin cewa idan an yi shaguna rabewa ake.
Rabewa ake.
Mu namu ba rabewa muke ba. Mun faɗa mutane karar cewa PPP za mu yi. PPP na eventually zai koma hannun makarantu. In ya koma hannun makarantu, ya koma hannun gwamnati. Kuma makarantun na akwai makarantar da ba ta ma da 30,000 a wata. Mu mun tabbatar musu da in mun gama wannan aikin, wallahi wata makarantar sai ta samu kusan rabin miliyan a wata, in ma ba fiye ba. Saboda nan ka ɗauki makarantun da suke wajen France Road, kai hata wannan ma yanzu ga shaguna nan muna yi wajen guda biyar. Duk shagon da yake a lango IPP ba da ake ba da shi a less than 1 miliyan, ga sunan guda biyar ne. To ka ɗauka ma 1 miliyan za ka karɓa guda biyar ɗin nan, miliyan 5 a shekara, ka raba shi by 12, wanda da ba shi 30,000 a wata, ka zo ka raba masa wannan yake samu wajen 200,000 da wani abu a wata, shi ma sai ya taimaki Minister of Education. Wannan shine abin da zan gaya mutanen Kano State su fahimci wannan abin da ake. Wannan abin tsari ne mai kyau, kuma in Allah da wannan abin ko bayan mu sai an tuna mu.
Ko shakka babu hukumar KNUPDA ta yi rawar gani, sai dai fatan alkhairi da kuma san barka. Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Gwanin Wani Ganawa. A madadin hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab, sai waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Bilkisu Muhammad Hajji ya ce jagoran shirin, ni kuma Adamu Abdullahi da na shirya na gabatar nake fatan kasancewa tare da ku a cikin shiri na gaba. Mu huta lafiya.
Ina gwanin wani ganawa.
Mun sa kyaure a gurin, ba ma kyauren ba, an tura kyauren, an zo an huda katanga don ma nuna mana ba mai isa ba.
Sun ɗauke mana injin ba da wuta, sun ɗebe mana kaji, sun ɗebe mana kayanmu na sciences, sun ɗebe shiga ofishin principal, sun ɗauke kayan kwamfuta.
Iya ga kusan kullum sai mun je wurin sa a taimake mana a gyara makaranta, har Allah ya taimake mu aka yi abin da aka yi.
Ku ne kuka yadda ai wannan aikin, shi sa muka so mu same ku a nan mu ji menene. To yanzu dai abin da ake faɗa akai cewa wato gwamnati ta wani aiki ne kawai ta siyar ba da yawun a wato masu tsakin makarantar ba, wato kiran cewa ba haka ake ba kenan.
Shiri ne da ke ɗauke da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar a wasu daga cikin makarantun sakandare na jihar Kano.
Wanda ma'aikatar tsara birane ta KNUPDA ta ɗauki nauyi ƙarƙashin jagorancin Manajin Darakta Architect Ahmad Suleiman Abdulwahab.
Ka zo za ka shiga aji kawai sai ga wani ya fito da wuka. Akwai lokacin da wani ke ce wallahi daga silin wani duro da wuka ana rasa ba, yara suka bari suka tarwatse. Saboda haka yaran ma yawanci an cire su daga makarantun.
Ana processing cewar a creating din shops, ana ganin an yi haka zai minimizing, zai sa waɗanda za su zama shop owners ne su ma su tanadi nasu security, wanda ike mu a tunaninmu, mu a ganinmu, wannan wani abu ne da zai kawo mana sauƙi da kuma zai sa a iya karatu a yanayi kyakkyawa.
Shirin da zai dinga zuwar muku a tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Na farko, Kwakwa ce za ta samu tsaro daga sace-sace, saboda duk wanda aka ba shago a nan yayi zai tsare kansa da kansa. In kuwa tsare kansa da kansa, mun yi imanin ba zai yadda ɓata gazuwa ko da kusa da shagon ɗan uwansa ba.
A kun shaida, kun ga wannan ayyuka, kuma ayyuka ne wanda suke na zahiri, ga su muna gani. So muna ƙara kira ga MD na KNUPDA a duba domin a san yadda za a yi landscaping bayan an gama site.
Ina ganin wani ganawa daga tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.